Da wani clip na bidiyo na Sayyidi Abdul Fatih Assani. Tun shekaran jiya ya ce min wai ya ji Sayyidi Abdul Fatih Assani yana karanta wata magana, duk da bai ga ya ɗaga littafi ba, wai kaman ko a kwamfuta ke karantawa. Wai da gaske ne abin da Sayyidi Abdul Fatih ke faɗa akan Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah yana da aƙidar kowa Allah, ko kuma yana da aƙidar da Allah da Annabi Muhammadu sukan iya zama abu guda? To wannan magana haka take. Za mu ba da amsa kamar yadda manzo Allah ya hana mutum a mai tambaya ya sani kuma ya ƙi ba da amsan abin da ya sani. Annabi ya ce man su'ila an ilmi alimahu summa katamahu uljima yawmal qiyamati bi lijamin min nar. Wanda aka tambaye shi ilimi ya sani ya ɓoye, turan alkiyama za a mai linzami da linzamin wuta. Yanzu bari mu baku da abin da shi sai da Abdul Fatih ke faɗa, sai mu zo mu tabbatar ma da ainihin wannan bawan Allah da ya tambaya abin da ya tambaya. Bari ku ji.
Ku ji abin da ya faɗa ma bayan ya ce muqama nafsi din, sai ya ce fi amrihi, in yayi umarni shi yayi, wa nahyi, in ya hana shi ya hana. Sai ya ce wa ikhbarihi, in annabi ya ba da labari Allah ne ya bayar, wa bayani, in yayi bayani Allah ne yayi. Fala yajuzu, dan haka bai halatta ba, ga maganar ke kuriyar, an yi farraqa bainallahi wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da annabi fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga wannan al'amura. Sai ya ce bari ku ji, dan ka gane annabi yake magana akai ba iri na da irin ka ba. Sai ya ce abu na biyu a ƙasa, sai ya ce annahu farraqa baina azallahi wa rasulihi wa baina azal mu'minina wal mu'minati. Allah ya raba.
To wannan shine bidiyon da wannan bawan Allah ya turo a game da tambaya da yake akan abin da ya shafi a shin da gaske wannan magana magana ce ta Ibn Taymiyyah, ta tabbata a cikin littafin Ibn Taymiyyah. To dan uwa, hakikanin gaskiya ga littafin Ibn Taymiyyah a cikin As-Sarimul Maslul. Duk da dai maganan kusan da tsatsiya ce ya tura min, ba complete ba ce, amma daɗin bahasi kenan, daɗin bincike kenan. Maganan tana cikin wannan littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul na Ibn Taymiyyah al-Harrani. Idan ka duba irin nawa shafi na 39, ƙarƙashin haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani, mutalazimani, haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah a tare suke. Haka Ibn Taymiyyah ya buɗe shafin. To ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Yake cewa wa anna jihata hurmatillahi tabaraka wa ta'ala, lalle fuskantar da alfarman Allah tabaraka wa ta'ala wa rasulihi da manzon Allah jihatan wahidatan, fuska ɗaya ce. Alfarman Allah da ta manzon Allah ana haɗa ta. Ina masu cewa ba a haɗa Allah da manzon Allah? To in dai ana maganan wahalatul wujudi ne, komai Allah ne, to Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya fara assasa wannan aqida. Domin a nan bai raba tsakanin Allah da manzon Allah ba. Ya nuna da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. To in dai Ibn Taymiyyah zai tabbatar da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne, to ya tabbatar da cewa kowa Allah ne a cikin littafinsa. Abin da sai dai Abul Fatih yake faɗa, duk abin da kaga ya faɗa, wallahi baya faɗan abu sai yana da hujja. Sai da Abul Fatih As-Sani baya faɗan abu da molanka, baya ƙirƙiro abu, baya ciro abu a cikin aljihun shi. Duk abin da kaga ya faɗa yana nan a rubuce ne, baya ƙage. To wannan magana tabbas tana cikin littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, shafi na 39, haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani. In ka duba za ka gani haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah abu ne wanda suka lazumce juna, a tare suke, ba a raba su. An fahimta ko? Sai Ibn Taymiyyah ya ce faman azar rasula, duk wanda ya cutar da manzon Allah, faqad azallaha, haƙiƙa ya cutar da Allah. Sai ya ce wa man ada'ahu, duk wanda ya bi Allah, sai ya ce faqad ada, duk wanda ya bi manzon Allah, faqad ada Allah, haƙiƙa ya bi Allah. Nan ya haɗa haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah wuri ɗaya. Saboda haka ba a raba Allah da manzon Allah. Duk wanda ya ce zai raba Allah da manzon Allah, to ya zama mushriki. Kai ne babban mushriki. Dole ka haɗa Allah da manzon Allah hatta a cikin ibada. In ka zo kiran sallah sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. In ka zo iqama, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Idan ka zo zaman tayya sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi, sai ma ka gaishe da annabi, damirul muqaddam wanda kake magana da shi.
Sannan in ka zo ba da tashahhud sai ka yi ma manzon Allah salati. Saboda haka ba a raba tsakanin Allah da manzon Allah. In ka raba tsakanin Allah da manzon Allah ba shine ka zama cikakken mushriki, hatta a wurin ibada dole ka sa annabi. Abin da zai nuna maka girman annabi, ka duba gani Allah cewa wa annal masajida lillahi, sai ya ce fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle masallatai na Allah ne, kuma kada ka kira kowa a masallaci in ba Allah ba. Kada ka haɗa Allah da kowa ka kira shi a masallaci. Sai gashi kuma ana kiran Muhammadun Rasulullah a cikin kiran sallah, ana kiran Muhammadun Rasulullah a cikin sallah, kai a cikin sallah ma kuma ana gaishe da annabi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Sannan kuma a cikin kiran a cikin sallan kuma alama ana ma annabi salati. Saboda haka ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Wa anna jihata hurmatillahi ta'ala, lalle fuskantar da alfarman Allah Tabaraka wa ta'ala wa rasulihi da alfarman manzon Allah, jihatan wahidatan, wata ainihin alfarma ce guda ɗaya, fuska ɗaya ce, ba a raba su. Faman azar rasula, wanda ya cutar da manzon Allah, faqad azallaha, haƙiƙa ya cutar da Allah. Wa man ada'ahu, duk wanda ya ma manzon Allah biyayya, faqad ada Allah, haƙiƙa ya ma Allah biyayya. Li'anna al-ummata, domin su al'umma, la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim, ba su isa su sadar da abin da ke tsakaninsu da tsakanin ubangijinsu ba, illa bi wasiɗatin rasuli, sai ta hanyar tsani, kuma tsanin nan shine annabi Muhammadu. Sai ce laisa li adin minhum dariqun gairuhu, duk duniya babu wanda yake da wani tsani da ya wuce manzon Allah. Ba wanda yake da wani tsani da ya wuce manzon Allah. An gane ko? Wala sababa siwahu, babu wani dalili, babu wani sababi kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa qad aqamahu Allahu maqama nafsihi, Allah ya tsayar da manzon Allah a maqamin kansa. To ga fa ittihadi a nan, Allah ya tsayar da manzon Allah a maqamin kansa, in jiwa in ji Ibn Taymiyyah, fi amrihi, wurin umarninsa. Yace in annabi yayi ni na yi, in ji Ibn Taymiyyah, in annabi yayi ni ne, kuma alhali Allah ne zai yi an abu sai kuma ya ce annabi ne. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jifa da tsakuwa a cikin idan mushrikai. Allah ya ce ba kai kai jifan ba, ni ne ne jifa. Allah ya ce mu'minai sun ɗaura hannunsu, annabi ya zo ya ɗaura hannu a sama. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah ne a saman hannunsu, kuma alhali hannun manzon Allah ne, alhali hannun manzon Allah ne saboda nasu, amma Allah ya ce hannun shi ne. Saboda hakan nan Ibn Taymiyyah yake cewa wa qad aqamahu Allahu maqama nafsihi, Allah ya tsayar da manzon Allah a maqamin kansa, a matsayinsa Allah ya ajiye manzon Allah fi amrihi, wurin umarninsa, wa nahyihi da haninsa, wa ikbarihi da ba da labarinsa, wa bayanihi da bayaninsa. Sai ya ce fala yajuzu, baya halatta an yi farraka, a raba bainan lahi, tsakanin Allah wa rasulihi da manzon Allah. Ashe ba a raba Allah da manzon Allah. Kun ji kowa biya ya me yasa kuke raba? Wato ga Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ba a raba Allah da manzon Allah. Raba Allah da manzon Allah ma shine shirka. Ka raba Allah da manzon Allah hatta a cikin ibada shine ka zama mushriki. Allah da manzon Allah ba a raba su. Shi dai annabi ba Allah ba ne, amma kuma ba a raba su da Allah. Idza qulta Abdullahi sayyidu kalqihi litansib lahu ma shita la taktashil itra ko la taktashil kufra. An fahimta ko? Yawwa. Fi shay'in min hadhihi al-umuri, a cikin kowane abu daga cikin al'amuran nan na addini ba a raba Allah da manzon Allah. Shine sai da Abul Fatih ya ƙara karanta ya ce wa sani ha, na biyun su, annahu farraqa baina adallahi wa rasulihi, Allah ya raba tsakanin cutarwan Allah da cutarwan manzon Allah, wa baina adhal mu'minina wal mu'minati, da tsakanin cutarwan muminai da ainihin muminai maza da muminai mata, Allah sai ya haɗa su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah yana ƙara na komai nashi da nashi ne. Saboda haka lallai dan uwa da kai tambaya, wannan maganar tana cikin littafin Ibn Taymiyyah. Eh to saboda haka in dai haka ne, kuna cewa sufaye suna cewa komai Allah ne, suna haɗa Allah da manzon Allah, to wannan magana ga ta nan, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim iya yaquluna illa kaziba. Gashi Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya kawo bayani cewa ai manzon Allah na iya tsayawa matsayin Allah. Eh, Allah ya aje manzon Allah a makamin shi. Eh, Ibn Taymiyyah shine ya tabbatar da cewa wa qad aqamahu Allahu maqama nafsihi, Allah ya aje manzon Allah a makamin sa wurin umarninsa da haninsa. Saboda haka wannan makamin na Allah da annabi ke hawa Ba a cira manzon Allah akan wannan makamin. An fahimta ko? To saboda haka lalle abin da sai Abul Fatih Asani ya karanta cikin wannan littafin gaskiya ne, gashi nan yana cikin Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Muna fata kai dan uwa da kai tambaya kuma ka bada umarni cewa in za a bada amsa a yi shi a media dan al'umma su karu, to wannan shine amsan tambayar ka. Akwai maganganu da dama wanda suke nuna Ibn Taymiyyah yana da aqida komai Allah, amma babu da lokaci da za mu kawo maganganu. Shi za muka dakata a wannan tambayar ɗaya da aka yi mana. Allah ya sa mu dace, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.